أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan rana na Asabar. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na Asabar shine sirrin Ayatul Kursiyu na samun biyar buƙata, kowace irin buƙata, tsakanin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so ya yadda. Na'am, idan kana da buƙata a wajen Allah ka rasa yadda za ka yi, dan Allah ka zauna ka yi wannan sirrin kwana 3. Komin girman bukatan nan, Allah Ubangiji zai sauke kuma ya biya maka bukatan ka cikin sauƙi ba tare da wahala ba, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓan mu. Idan kana son bincika akan taurarin ka, za ka iya tuntuɓan mu akan number mu ko a tura mana sako akan comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma abin da ake bincika game da taurari shine wato wacce irin sana'a ne ya fi dacewa ka yi don samun nasara a rayuwa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma wani irin aiki ne ya fi dace da taurarin ka ka yi don samun nasara a rayuwa ba tare da wani ɓata lokaci ba, da abin da taurarinka ya kumsa, domin kowa da kowa da taurarin da Allah ya ajiye masa. Na'am, kar ka ce abokinka yana wani sana'a, kai ma za ka yi wannan sana'a. Abokinka zai yin kuɗi kuma kai zaka kana ta lalube lalube. Ina fatan gane. Shi yasa mutane wasu sai su yi shekara 20 suna yin aiki ɗaya, sana'a ɗaya, amma ba abin da ya tsinana masu. Taurari ne yake yin bayanin wannan. Allah ban ya samu dace. Idan kana da buƙata, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da watan da aka haife ka kuma da shekara, wato date of birth, ko a miladiya ko a hijira. Idan ka san wannan shine zai ba mu dama na bincika taurarinka. Za ka iya tuntuɓa mu inda ka san wannan, amma inda baka san wannan date of birth ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani game da al'amura bayinsa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan addu'ar ana yin kwana 3 ne, kuma da daddare ake yi, ko ka yin shi bayan sallar isha ko ka yi shi tsakin dare. Idan ka tashi za ka yi wannan addu'a, ana yin nafila raka'a biyu, sallama ɗaya. Idan ka yi sallama kowace raka, bayan Fatiha sai ka karanta abin da ya sawaka daga Alkur'ani mai girma. Bayan sallama, sannan sai ka fara yin wuridin Ayatul Kursiyu 313. Idan ka gama wuridin Ayatul Kursiyu 313, sai ka yi wuridin wallahu galibu ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wallahu galibu ala amrihi walakin aktharan nasi la ya'lamun, ana karanta kafa 1000. Sannan sai ka yi wannan wuridin, sai ka karanta wannan aya, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, ana karanta kafa 100. Idan ka gama, sai ka daga hannunka sama, sai ka roka buƙatar da kake bida da wajen Allah. Insha Allah idan ka yi kwana 3 kana yin wannan addu'ar, Allah Ubangiji zai biya maka bukatanka. Amma idan ka gama, ana so ka yi sadaka ko da waina mai zafi ko da kosai mai zafi, da shi ne ake so mutum ya yi sadaka da shi. Bayan kwana 3 in ka gama kenan, insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da ka nema da wannan addu'a, Allah Ubangiji zai biya maka a cikin sauƙi ba tare da wani Ɓata lokaci ba. Amma idan za ka yi wannan addu'ar, ka samu turare mai kamshi ka shafa, ka samu turare mai kamshi ka shafa kafin ka yi wannan addu'ar. Allah ubangi ya biya mana bukatun mu kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓar mu akan namba wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara kuma ya samu dace dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.